الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ثاني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka yi magana, yau ce rana ta biyu ta gabatar da wannan muhadara a wannan masallaci na Bus Stop Anguwar Sunusi, wanda Dr. Umar Mansur Kura zai gabatar yau Lahadi 3 ga watan Shawwal shekara ta 1444, wadda ya daidai da 23 ga watan 4 shekara ta 2023 meladiya. Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka a wannan masallaci mai albarka na bus stop da ke unguwar Sunusi, Kaduna. Yau Allah ya tara mu a wannan waje mai albarka a 3 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 23 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Mun haɗu domin gabatar da muhadara wadda muka yi matake da huququl Qur'anil Karim alal Muslim. Huququl Qur'anil Karim alal Muslim. Haƙoƙin Alƙur'ani mai girma akan musulmi. Waɗanne ne haƙoƙi da Alƙur'ani yake da shi akan musulmi, wanda a matsayinmu na musulmai ya kamata mu sani kuma mu yi aiki wajen tabbatar da su? Domin duk sanda aka samu abubuwa guda biyu, to akan samu wato haƙƙi tsakanin abubuwa guda biyu, sawa'un tsakanin mutane ne ko kuma tsakanin abubuwan da ba mutane ba ne. Akan samu wato hukuk na zama da kuma yadda ya kamata a yi mu'amala da juna. Wannan take na ɗauke shi ne duba da abin da ya gabata na watan Ramadan da irin ibadu da muka yi ta yi a watan Ramadan da wato tarewa da muka yi ma Alƙur'ani mai girma wajen karanta shi da kuma wato sanin ma'anonin shi, wanda na ga cewa to ya kamata mu cika ladanmu ko mu cike ladanmu ta hanyar wato ƙwaƙulo wasu abubuwa waɗanda ya kamata a ce mun san su, waɗanda banda karatun da shi kan shi sanin ma'anar Alƙur'ani. Idan muka yi haka, to mun samu wato cikamakin wato ladan da muke nema kenan daga karatun Alƙur'aninmu. Kuma cikin ikon Allah sai zamto da na yi nazari sosai sai na gano haƙoƙi guda 10 wanda suka shafi Alƙur'ani mai girma, waɗanda dukkanin sauran haƙoƙin za su shiga ƙarƙashin waɗannan guda 10 ne. Mun gane ko kuma rassa ne gare su, sun zama 10 kenan cikakku, tilka asharatun kamila. To Allah ya ba mu wato ikon dacewa da daidai a wannan karatu da za mu gabatar. Kamar yadda muka sani, Alƙur'ani dai shi magana Allah ce subhanahu wata'ala, wanda ya saukar da ita ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar mala'ika Jibrilu da yare wanda yake yaren Larabci, Da nufin cewa a bauta ma Allah. Wannan shine manufa Alƙur'ani. Don haka haƙƙi na farko na Alƙur'ani shine ya zamto wato haƙƙi na ai imani da shi Alƙur'ani ɗin. Ai imani da Alƙur'ani mai girma, cewa wannan littafi ne na Allah subhanahu wataala, kuma littafi ne wanda yake babu kuskure a cikin shi. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Dole mutum ya yi imani da Alƙur'ani ɗin, domin duk wanda bai imani da Alƙur'ani ba, in zai karanta shi sau 1000 ko sau miliyan, to bai da ladan aikin da yake yi, domin tun farko bai samu asasi na wato samun lada ba, shine na imani da cewa lallai wannan littafi na Allah ne. Kuma imani da wato Alƙur'ani ɓangare ɗaya ne, wato ko sashe ne na ɓangare ɗaya na rukunin wato imani, ko ba haka ba? Rukunin imani kamar yadda muka sani guda shida ne, su ne imani da Allah, da imani da mala'ikunsa, da kuma littattafansa, da sauran abubuwan guda shida. To Ƙur'ani sashe ne na littattafan Allah, kuma shi ne mafi wato ɗaukakan littafi daga cikin littattafan Allah, kamar yadda shi ne aka saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na wato annabi na ƙarshen zamani, kuma mafificin annabi daga cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka in imani da Alƙur'ani shine asasi na farko, shine haƙƙi na farko na Alƙur'ani da yake akan mu, mu musulmai, ko kuma haƙƙi na farko ga wanda yayi nufin shiga musulunci, to dole ne ya imani da Alƙur'ani mai girma. Akwai wani hadisi, duk da yake ta ɓangaren sanadi yana da rauni, to amma malamai sukan yawan kawo shi saboda abin da ya ƙunsa na wato hikimomi, kuma duk abin da ya ƙunsa hadisin gaskiya ne, kuma ya ƙunshi wato jumloli waɗanda suke masu ma'ana, waɗanda sun tattara da yawa daga cikin abubuwan da ake so a faɗa game da Alƙur'ani mai girma. Shi yasa malamai, ko da yake da yawa yawansu suna sane da cewa hadisi ne yana da wani rauni a cikin sanadin shi, to amma sukan kawo shi saboda ai ma'anar shi ma'ana ce ingantacciya, tare da tambihi da cewa hadisin yana da rauni. Wanda wannan hadisi ya ƙunshi kamar wani khulasa ne, kamar wani summary na abin da wato ya kamata mutum ya sani game da sirrukan da Alƙur'ani ya ƙunsa. A hadisin yana cewa an tambayi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, ya ce innaha satakunu fitan, hakika za a samu fitina da yawa idan duniya ta zo ƙarshe. Qila famal makhraju minha, sai aka ce to meye mafita game da wannan fitintunu? Sai manzo Allah ya ce a hadisin, kitabullahi, littafin Allah, ku yi riko da shi. Fihi naba'u man qablakum, a wata ruwaya fihi naba'u man kana qablakum. A cikin wannan wato a cikin Alkur'ani akwai labarin waɗanda suka gabace ku na mutanen da Allah ya halitta. Wa khabaru man ba'dakum, da kuma labarin waɗanda za su zo bayan ku daga nan har tashin kiyama. Dukkanin wani labari da muke so mu sani na duniyar nan, to Allah ya ba mu labari, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, da Allah ya ba mu. Wa hukmu ma bainakum, akwai hukuncin abin da ke tsakaninku. Mun gane ko? Huwa al-faslu laysa bil hazal. Shi Alqur'ani wato a fayyace yake, ba ruɗaɗɗen abu ba ne. Shine laysa bil hazal. Man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah. Dukkanin wani mutum mai dagawa wanda ya bar Qur'ani, to fa sai Allah ya karya shi. Wa man ibtagha al-huda fi ghairihi adallahu Allah. Dukkan wanda ya nemi shari'a sabanin ta Alqur'ani, to wannan Allah zai batar da shi. Wa huwa hablullahi almatin. Alqur'ani shine igiya Allah mai kauri, mai ƙarfi. Wa huwa dhikrul hakim, shine wato zikiri, ambato mai cike da hikima. Wa huwa siratul mustaqim, shine madaidaiciyar hanya, miƙaƙƙiyar hanya wadda za ta kai mutum zuwa ga gaskiya. Huwa allazi la tazighu bihi al-ahwa, shine wanda sauye-sauyen rayukan mutane ba su karkatar da shi, yana nan yanda yake, kamar yanda Allah ya saukar da shi, kamar yanda kuma ya so a bauta mishi ta hanyar shi. Wala tashba'u minhu al-ulama, malamai ba sa ƙoshi da Alƙur'ani, kullum suka ɗauko shi za su ga sabo, Domin littafi ne wanda kullum ma'anonin shi suna ƙara sabunta ga wanda yake wato bibiya da wato kai komo da ma'anonin Alƙur'ani da karatun Alƙur'ani mai girma. Kullum zai ga sababbin abubuwa wanda da bai gansu ba. Mun gane ko? Wala taltabisu bihi al-alsunu, harshe baya wato rudewa da Alƙur'ani. Kullum ka karanta Alƙur'ani zaka ji shi ta yau daɗin karantawa da yake da shi. Ba magana bace mai sarƙaƙiya wadda harshe zai kasa faɗa. Wala yakhluqu ala raddi, yawan karanta Qur'ani baya sa ya rube. Mun gane ko? Kullum kana karanta Qur'ani bakinka na daɗi kuma karatun na ƙara daɗi. Wala tanqadi ajaibuhu, abubuwan ban mamakin Alqur'ani ba sa ƙarewa. Kullum zaka ga sabon abu wanda da baka sani ba. Kullum Alqur'ani ya faɗa abu kuma sai kaga abin ya faru. Shine wala tanqadi ajaibu. Huwa allazi lam tafuthu aljinn id sami'atu an qalu inna sami'na qur'anan ajaba. Shine wanda aljanu ba su ji shi ba face sai da suka ce inna sami'na qur'anan ajaba, hakika mun ji alqur'ani wanda yake mai ban mamaki. Yahdi ila rushd, yana shiryarwa zuwa ga wato shiriya. Man qala bihi sadaq, dukkanin wanda ya faɗi alqur'ani yayi magana da alqur'ani to ya faɗi gaskiya. Wa man hakama bihi adal, dukkan wanda ya hukunci da alqur'ani to ya hukunci da adalci. Wa man amila bihi ujir, wanda ya aiki da kuma alqur'ani ya samu lada. Wa man da'a ilaihi hudiya ila siratin mustaqim, dukkan wanda ya kira zuwa alqur'ani to hakika an shiryar da shi zuwa ga hanya wato madaidaiciya. Kun ga wannan hadisi hakika ya tattara mana abubuwa da yawan gaske wanda aka ce za a yi sharhin su la'alla za a tashi littafi guda akan wannan abubuwa da wato ya faɗa game da alqur'ani. Hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi kamar yadda muka ce da yawan malamai sun raunata shi ta fuskar sanadi, amma dukkanin ma'anonin da muka yi bayani akai ma'anoni ne masu kyau ana faɗan su. To a taƙaice wannan shine haƙƙi na farko na wato haƙƙin Alƙur'ani mai girma, shine mai imani da Alƙur'ani mai girma cewa daga Allah yake, wanda duk wani haƙƙi ba wannan ba to wannan shine mafi wato muhimmanci. Haƙƙi na biyu na Alƙur'ani mai girma shine tabjiluhu wa taqdisuhu wa takrimuhu, shine girmama Alƙur'ani din da ƙaddasa shi. Mun gane ko? Da wato nuna karamci ga Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani a riƙe shi da karamci da girma da ɗaukaka, a girmama shi, kar a wulaƙanta shi, a ba shi kariya, a ba shi kulawa, kar a shiga da shi wajen najasa. Mun gane ko? Duka wannan yana cikin nau'uka na girmama Alƙur'ani mai girma. Ka a ɗauke shi lokacin da ake da janaba ko ake jinin haila ko jinin biki, duka wannan nau'i ne na girmama Alƙur'ani mai girma. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu yana faɗa a cikin littafin shi Al-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an, yake cewa ajma'al muslimuna, musulmai sun yi ijma'i duk duniya ala wujubi siyanatil mushaf, ga cewa lallai ne dole a ba da kulawa ga mushafi, ma'ana ga Qur'ani ɗin nan da muke amfani da shi, lallai ne dole a kiyaye shi, wahtiramihi, da kuma girmama Alƙur'ani. Duk duniyar musulmai da malami da jahili, duk wanda yake musulmi ne ya san cewa Alƙur'ani dole ne a yi mai, dole ne a girmama shi, ba ko ina za a shiga da shi ba. Ha wani hadisi na Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana shiga da Alƙur'ani garin abokanan adawa. Duk inda ka san cewa abokanan adawa musulmai ne za su iya wulaƙanta Qur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shiga da shi ardul adu, ƙasar abokanan adawa, saboda kula da wato girma na Alƙur'ani da kuma wato ba da kariya ga wato wannan girma na Alƙur'ani mai girma. Akwai wani asar na Ibn Abi Mulaika yake cewa kana Ikrimatu ibn Abi Jahl radiyallahu anhu yad'u al-mushaf ala wajhi. Ikrima dan Abu Jahl, kun san Abu Jahl dan shi babban sahabi ne Ikrima, ya rasu ma shahada yayi a lokacin yaki.
Babban sahabi ne, yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasu a yaƙin Yarmouk. Yana ɗaukan Qur'ani ya ɗora a fuskarsa lokaci bayan lokaci. Wa yaqulu, yana cewa kitabu rabbi, kitabu rabbi, littafin ubangiji na, littafin ubangiji na. Ma'ana yana son Qur'ani, yana girmama Alqur'ani, na wannan littafin ubangiji na, littafin ubangiji na ne, saboda girmama Alqur'ani mai girma. Imam Darimi ya rawaito wannan a cikin sunan ɗin shi. Wanda da wannan wasu ma daga cikin malamai na wasu mazhabobi suke ganin ma bai halatta aje Qur'ani a ƙasa ba, ko da kuwa akwai shimfiɗa a wajen, kamar wajen nan haka. Suke cewa ai ba girmama Qur'ani, yayin da kuma ake aje abubuwa a ƙasa ake takawa, za a zo a aje Qur'ani. Suna ganin cewa ba a aje Qur'ani, sai dai ka ɗora shi kan wani waje wanda yake mai tsayi. Wannan ya nuna me girmamawa ne, girmama Alqur'ani mai girma. Mun gane ko? Amma akwai waɗanda suke gani in dai waje ne mai tsarki to ba abin da ya hana hakan, amma suna yi ne nan babin girmama Alqur'ani mai girma. Mun gane ko? Da sauran hukunce-hukunce waɗanda suka shafi wannan. Shi yasa duk mutumin da ya ɗau Qur'ani ya je sanya shi a wajen najasa da gangan saboda wulaƙanta Qur'ani, kun ga ya kafurta. Mun gane ko? Ko ya je dai duk wani abu wanda yake na kaskantar da Qur'ani ne, to wannan ya kafurta, domin ya ƙoƙarin kaskantar da magana Allah subhanahu wata'ala. To Qur'ani yana da wannan daraja da haƙƙi akan mu na wato girmama shi, kuma duk inda muka ga cewa Qur'ani wato ba a girmama shi ba, to mu ɗauka mu girmama Alƙur'ani mai girma. Duk inda kaga Qur'ani ya faffalle, ka ɗauka ka haɗa, sa salata ba haɗa shi, ka gansu a wawatsai, haɗa soje guda. Duk wannan yana cikin girmama Alƙur'ani wato mai girma da sauran abubuwa masu kama da wannan. Abu na uku shine wato ta'allumu qira'atihi wa tajwiduha wal iktharu min tilawatihi, ko wa tajwidihi wa tajwiduhu, ta'allumu qira'atihi wa tajwiduhu wal iktharu min tilawatihi, shine koyan karatun Alqur'ani din da kuma kyautata karatun, shine tajwidi, da kuma yawan wato karatun Alqur'ani. Na abubuwa nawa muka faɗa? Abubuwa guda uku. Na farko, koyan karatun Qur'ani. Na biyu kuma a koyi karatu mai ɗauke da tajwidi, ba kowane irin karatu ba. Na uku kuma bayan an iya sai a yi mai, sai tilawa, sai a yi ta karantawa. Mun gane ko? To duka waɗannan abubuwa akwai ayoyi da hadisai waɗanda suka zo da su, kuma suna da matuƙar muhimmanci kamar yadda za mu yi bayani. Allah subhanahu wataala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina yatluna kitaballah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Lallai haƙiƙa masu tilawar littafin Allah, shine yatluna, kuma suka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza, to waɗannan suna fatan wani kasuwanci wanda yake baya yankewa, shine liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Allah zai ƙara musu lada daga cikin ladaddakinsa, kuma ya ƙara musu falala, wanda wannan shine wato ya ba su aljanna, kamar yadda aya gaba ta yi bayani, jannatu adni yadkhulunaha, kamar yadda aya ta yi bayani. Dan haka shi kanshi karatun Qur'ani abu ne wanda ake buƙata a wajen musulmi saboda ladan shi da yake da shi. Mun san hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa laisa minna man lam yataghanna bil Qur'an, baya cikin wanda bai kyautata karatun Alqur'ani ba. Ma'ana ya kyautata shi, ya yi shi kamar yadda Allah ya saukar da shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suke karatun Qur'ani da hukunce-hukuncensu, to mu ma mu ƙoƙarin mu yi wannan. Domin Allah ya riga ya ce wa rattilil Qur'ana tartila, kai tartilin Qur'ani tartila, karatu wanda yake mai tartili. Mun gane ko? Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa at-tartil huwa tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf. Ci tartili shine kayi tajwidin haruffan, sannan kuma ma'rifatul wuquf, ka san ina ya kamata ka tsaya, ina ne kuma bai kamata ka tsaya a Qur'ani ba. Duk mai san iya karatun Qur'ani, to wannan abubuwan biyu zai iya. In ka san haruffa, shi kuma sanin haruffa abubuwa ne guda uku. Ka san inda harafi ke fita, ka iya faɗan shi kamar yadda yake a Larabce, ba a Hausa ba. Domin akwai wanda za su zo Maimakon ya faɗi harafi da Larabci sai ya faɗa da Hausa. Kamar wanda zai ga fa, fa, sai ce fa, sai ce me, sai ce fa. Kun ga fa wannan Hausa ne, domin a Larabci ba harafi mai suna fa, ma'ana a haɗa leɓen ƙasa da leɓen ƙasa, ba wannan harafin da sunan fa, sai dai fa, haƙorin sama da leɓen ƙasa. Kamar matsayinka na malam Bahaushe, in ka zo karatun Ƙur'ani sai ka aje Hausanka gefe guda. Yanzu sabon harufa za ka koya na Alƙur'ani na Larabci. Mun gane ko? To wannan shine ma'rifatul tajwidul huruf, ka san harafi ya yake, ka san mafita harafi. Abu na biyu da zaka sani ta ɓangaren harafi shine ka san siffofin harafin. Domin zaka iya ganin harufa guda biyu mafitarsu ɗaya, amma kuma sun sha bamban. Me bambanta su? Siffofinsu. Kamar yadda ake samun Hassan da Husaini sun fito ciki ɗaya, ga ma sun yi kama, amma kuma wannan daban, wannan daban. Me ya bambanta su? Siffofinsu. Wannan yana da fushi, wannan ba shi da fushi. Wannan yana da sauri, wannan bai da sauri. Wannan fari ne, wannan baki ne. Wannan ya ɗan fi tsayi. To wannan shine siffofin haruffa. Kamar yadda ake samun harafin ma da ba, mimun da ba'un. Gashi ne dukansu waje ɗaya suke fita, amma me bambanta su? Siffofinsu. Dan haka zaka san siffofin kowane harafi daga cikin haruffan Larabci. Abubuwa biyu kenan ko? Makharijal huruf, inda harafi yake fita, ta ina yake fita wannan harafin, sai ka san daga ina yake, a gaya ma inda yake ka ƙaƙulo kai faɗe shi. Na biyu, ka san sifatul huruf, siffar harafin, ta ina yake fita, wanne ne siffofin harafin. Domin sanin siffofin harafi shi zai sa ka iya bambancewa tsakanin wani harafin da kuma wani wato harafin. Rashin sanin wannan zai sa ka dinga gwama mene harufa. Wani ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ce faɗi ba. Na sha jin mutane suna wannan. Maimakon rajim mim sai faɗi ba, saboda bai iya bambance abin da ke tsakanin wannan harufan guda biyu ba, tsakanin siffar mim da kuma siffa ta ba. Mun gane ko? Abu na uku a wannan maganar tajwidul huruf shine ka san waɗannan guda biyun wajibi ne, dole kowa ya iya su. Na ukun kuma akwai siffofi waɗanda suke wato masu zuwa ne amma ba koyaushe suke zuwa ba a karatun Ƙur'ani. Misali madda, kun ga takan zo takan tafi, ko? Su ake cewa as-sifatul arida, mana siffofi masu baƙunta, za zo baƙunta wani lokaci su zo, wani lokaci su tafi. Kaman gunna, wani lokaci za ta zo, wani lokaci kuma za ta tafi. To idan ka iya ka san makhraj, wato mafitar harafi, ka san siffofin harafin, ka san kuma siffofi masu baƙunta masu zuwa su koma, to waɗannan ka san tajwidi kenan, ka iya tajwidi. Ko in ce ka iya sashe na farko na tajwidi. Sai sashe na biyu shine ma'rifatul wuqufi, ka san inda ake tsayawa. Domin kamar yadda Allah ya yi mana numfashi, ba kowa ba ne zai iya ɗaukan kowace aya tun daga farko har zuwa ƙarshenta. Da yawa yawa ma ba za mu iya ba. Akwai ayar da layi uku ce, wata layi huɗu, wata layi biyar. To a nan wajen dole ka san ina ne ya kamata ka tsaya ka huta domin ka dawo ka ci gaba. Ina ne kuma bai kamata ka tsaya ba. Akwai inda in ka tsaya to ka ɓata karatun, ka ɓata ma'anar. Akwai ma'anar ma da in ka ɓata ta ta kai har ga kafirci. Sai dai ba za a ce ka kafirta ba tun da ƙila baka san cewa ga abin da ka faɗa ba. To a nan wajen dole ka san ma'anonin abin da kake karantawa domin ka san ina ya kamata ka tsaya, ina ne bai kamata ka tsaya ba. Mun gane ko? To waɗannan abubuwa guda biyu, tajwidul huruf da kuma ma'rifatul wuquf, to su ne in ka iya su to ka iya karanta Alƙur'ani mai girma. Mun gane ko? To nan wajen akwai wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake kwadaitar da mu wajen ƙoƙarin koyon karatun Alƙur'ani da iya shi. Yake cewa man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana. Dukkan wanda ya karanta harafi na littafin Allah to yana da lada ɗaya da wannan harafin da ya karanta.
Wal hasanatu bi ashri amsalha, ita kuma lada ana ninka ta so 10. La aqulu alif lam mim harf, ba ina cewa alif lam mim harafi ɗaya ba ne, walakin alif harf wa lam harf wa mim harf. Sai dai alifun ɗin harafi ne, lam ɗin ma harafi ne, mim ɗin ma harafi ne. Don haka lada nawa kenan? Lada 30. A alif lam mim kawai ka samu lada 30. Kun ga wannan ba karamar garaɓasa bace. Mun gane ko? Akwai hadisi da Aisha radiyallahu anha ta ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara wallazi yaqra'u al-Qur'an wa yatata'u fihi falahu ajran. Shi mahiri, wato gwani a wajen karanta Qur'ani, to wannan fa ba ƙaramin mutum ba ne, yana tare da mala'iku waɗanda su ne as-safara, wato ambasadoji waɗanda suke mala'iku na musamman da Allah ke turo su domin su zamto wato masu kai saƙo, kai komo na saƙo alƙur'ani. To mutum yana tare da irin wannan mala'iku alkiram, masu karamci, albarara, masu nagarta, kana tare da su, kai ma za a haɗa ka tare da su in dai ka iya karatun ƙur'ani kamar yadda muka fi ambace shi. Wallazi yaqra'u alqur'an, amma wanda yake karanta ƙur'ani yana kai komo, ya tata'ta, yana kai komo, bai ƙware ba, bai iya ba sosai, to shi kuma yana da lada biyu. Ma'ana yana da ladan ƙoƙarin koyo, sannan kuma yana da ladan wato abin karanta harafin da yake yi. Ma'ana da wanda ya ƙware da wanda yake koyo, to duka fa ba na ajewa, duka sun samu lada. Waye bai da lada? Shine wanda shi bai koya ba, balle kuma ya ƙware, ya haƙura bai koyan alƙur'ani, kamar yadda da yawa suke yanzu ba sa koyan karatun ƙur'ani. To wannan kai kuskure kaga laifinka ne, domin ba kai koya ba. Mun gane ko? To a nan wajen kamar yadda muka bayyana, wato karatun ƙur'ani yana da muhimmanci ƙwarai a ce duk musulmi yana karatun ƙur'ani. A ce kai kaɗai zaka iya zama ka buɗe ko ina alƙur'ani ka karanta. A ce zaka iya ɗaukan ƙur'ani kai saukan shi tun daga farko, ko da wata ɗaya ne, wata biyu, a ce dai wata rana zaka ga ka kai minal jinnati wan nas. Wannan ɗabi'a ce wato ta al'ummar musulmai a tarihi, wanda har yakan zama abin aibu a ce mutum bai iya karatun Qur'ani ba, a ce a buɗe mai can wani waje ya ce ba zai iya karantawa ba. Gaskiya a matsayin mutum yana musulmi, ban taɓa ganin wato gazawa irin wannan ba. A ce mutum za a buɗe mai Qur'ani ya kai shekara 20, 30, 40, 50 a duniya ba zai iya karanta wasu wajaje a Qur'ani ba. In kana neman gazawa na ƙarshe, iya gazawa a ce mutum ya shekara 40 a duniya, 30, 20, 50, a ce akwai inda Qur'ani ba zai iya karantawa ba, to ni ina ga wannan shine gazawa na ƙarshe ƙwarai da gaske. Domin alƙur'anin nan wato Allah ya sauƙaƙe shi. Mun gane ko? Allah ya sauƙaƙe wato alƙur'ani matuƙa. Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lizikri fahal min muddakir. Kuma duk wanda ya je nemi karatun Qur'ani ya iya, to kuma zai iya din. Sai dai idan bai samu malami wanda ya iya ba, to a nan wajen ko bai iya karantarwa ba, to ba zai iya ba, kamar yadda ba zai iya ba. Mun gane ko? Amma duk yanda ka zo ka samu malami wanda ya iya, yana da experience na karantar da Qur'ani, ya malami wanda ka san yawa ka kun kai yara cikin wata 6, shekara 1 sun iya karatun Qur'ani a makaranta, nemo shi ka gani, yanzu zai koya ma Qur'ani duk shekarunka. Duk wani karatu na Qur'ani a wata 6 an iya shi. Wata 6 ba zai wuce ba. In ya wuce to lallai akwai matsala, ko dai daga mai karanta wurin, ko kuma shi wanda ake karantarwa hankalin shi yana wani waje. Da haka yan uwa ya zama dole lallai mu dage mu iya karatun Qur'ani. Mu iya karatun Qur'ani. Ka yi da kanka, ka biya ana gyara ma. Wannan shine asalin hanya mafi kyau da karatun Qur'ani. Mun gane ko? Ba hanya ana karantawa kana yi ba, domin wannan ba koya ma karatu ake ba. Mun gane ko? Hanya mafi kyau na koyo shine a ni ina karanta malami na mun gyara. Kenan ni ne ke karanta, ba shi ke mun ina jin me yake faɗa ina faɗa ba, domin wannan galibi baya iyawa. A ni in yi Sai ya dinga mun gyara. To wata rani ma zan iya sosai in kware. Mun gane ko? Hanyar da muke bi a ƙasar nan a da ta ana yi kana yi, wannan tsohuwar hanya ce wadda ba ta sa galibi mutum ya iya. Sai dai yau da gobe mutum ya sa ya iya. Shi ma ba zai san yaushe ya iya ba, ya dai kawai tsinci kanshi ya iya kila karanta Qur'ani. Amma hanya wadda zaka dogara da kanka cikin wata 6, shekara 1 ka iya, to ita ce wadda zaka zo ka karanta. Irin wannan irin hanyar Larabawa suke yi galibi. Ka je a yaro, ko yaro ne zai zo makaranta ko zai zo halkar Qur'ani a masallaci, to zai karanta ne, malami yana ji yana mai gyara, sai ce to je ya haddace, sai je ya haddace, sai kawo. Haka ana yi. Mun gane ko? Amma hanyar talqini, a ce malami yana yi kana yi, to da yawa ya kaga mutum, yara na sha ganin yaran da sun sauka alqur'ani amma ba su iya karatun Qur'anin ba. Ko haka bai faruwa? Ga iya yayi saukar Qur'ani, ya dai riƙe abin da ya haddace, amma da zaka buɗa mai Qur'anin sai ka ga me ba zai iya karantawa ba. Mun gane ko? Ko kuma ka buɗa mai wani littafi na Larabci ka ce ya karanta, ya kaga ba zai iya karantawa ba. Kwanaki muna ma wasu ɗalibai interview na makaranta da malam, sai muka ba wata daga cikin ɗaliban da sun yi sauka littafi, muka ce to karanta, so muke musan sun iya karanta Larabci, shine sharadin ɗauka. Sai ta ce a malam hadisi ne kawai ta faro an amirul mu'minina. Muka ce ki karanta mana. Ta fara mana tilawan hadisi, muka ce ba hadisi ba ne, karanta wannan na gaban ki zaki karanta. Tambaya take, wannan hadisi ne ko menene? In hadisi ne to mahaifi sai shi kuma ya ɗauki yaro ya riƙe shi, shi ne zan dinga kai shi karatu, shi zai kai shi wajen malamai, ya kai shi can, ya kai shi can. In ya girma ya kai shekara 13, 14, daga nan kuma sai a kai shi wani gari ya je ya karatu ya ilimi. Da haka tsarin mutum ya tafi ilimi wata ƙasa, wannan ya daɗe abu ne wanda malamai suna wato ba shi mahimmanci ƙwarai da gaske, amma ya zamto ba a samun mutum ya zama malami na hakika ba tare da ya bar garin shi ba ya je wasu garuruwa wato neman wato ilimi. Mun gane ko? Duk magabata da muka gani muke karanta littafansu, muke jin labarinsu, za ku ga duk sun yawace duniya wajen neman ilimi. To wannan yana da matuƙar muhimmanci a ce mu karantar da Alƙur'ani mai girma, qira'atuhu, ta'limu qira'atihi lin-nas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafificin ku shine wanda ya koyi Qur'ani ya iya, sannan kuma ya karantar da Qur'ani. Ba ka iya ba kawai shikenan ka zauna, a ka dinga karantar da Qur'ani. Ko mutum ɗaya ne samu kana karantarwa, domin ka zamto cikin mafificin mutane. Abu Abdurrahman Sulami, wanda yana cikin wanda suka ruwaito wannan hadisin, tabi'i ne babba ko makarancin Qur'ani babba, yake cewa kamar yadda ɗalibin shi ya ruwaito Sa'ad ibn Ubaida, yake cewa bayan Abu Abdurrahman Sulami ya ji wannan hadisin, tun daga ranar ya zauna a masallaci sai da ya shekara 50 yana karantar da Alƙur'ani mai girma. Yace a ya ba zan zauna ba, manzo Allah ya ce mafificin ku shine wanda ya iya karatun Qur'ani kuma ya karantar, ya ba zan shiga cikin waɗannan mafifitan ba? Sai da ya shekara 50 yana karantar da Alƙur'ani, har yana cewa wa hal aq'adani illa hadha, a wata ruwayan wa zaka allazi aq'adani maq'adi hadha. Ai wannan hadisin, wannan falalar na karantar da Qur'ani shi ya zaunar da ni wannan kujerar da kuka ga shekara 50 ina masallaci ina karantar da Alƙur'ani. To kun ga wannan wanda suka san muhimmancin lada kenan, aikin lada. To karantar da Alƙur'ani abu ne wanda yake wato mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda yake ƙara wato mu mutum lada. A ce kai kullum kana zaune kawai ba abin da kake ji sai Qur'ani, ba ruwanka da sharholiyar mutanen duniya, Qur'ani kana zaune Qur'ani kawai ake ma. Ai ko da wannan mutum zai je ya koyi Qur'ani dan ya karantar da shi. Mun gane ko? So wannan wajibi ne mutum ya karantar da Qur'ani matuƙar ya iya, musamman idan babu wanda suke karantarwa. Mun gane ko? Idan akwai to wannan wata falala ce wadda ta wuce mutum. Mutum ya zamto ga Qur'ani yana da shi amma bai karantar da kowa, gaskiya wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda ya kamata a ce an nisance shi. To wannan shine falalar wato karantar da Alƙur'ani mai girma, wanda shine wajibi na biyar. Da haka mu sako lissafin mu na farko shine imani da Alƙur'anin ko? Na biyu shine me? Na'am?
Kuna tare da mu kuwa? Girmama Alƙur'ani shine na biyu, haƙƙi na biyu na Ƙur'ani. Na uku shine mai koyan karatun Ƙur'ani, mu koya da tajwidinsa ko mu dinga karantawa. Na huɗu shine me? Shine a iya karanta, yana cikin wannan da muka yi na huɗu. Na uku kai. Na huɗu shine haddace Qur'ani. Mutum ya haddace Qur'ani ko dukan shi ko kuma wani sashe na Alƙur'ani mai girma. Na biyar shine wanda muka faɗa yanzu, shine mai karantar da Qur'ani. Ka karantar da Qur'ani, shi ma wannan yana daga cikin haƙoƙi na Alƙur'ani mai girma. Haƙi na shida shine fahmu ma'ani wa tadabburuhu. Shine ka san ma'ana abin da kake karantawa kuma da tadabburin Alƙur'ani mai girma. Domin Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan Qur'ani ne ba dan kawai a karanta ba. Ya saukar ne domin a karanta kuma a san ma'ana abin da ake karantawa ko sannan a aiki da shi, kamar yadda za mu zo. Da haka idan ya zamto kana karanta Qur'ani baka san ma'anar shi ba, sai zamto kamar wanda aka kawo ma wasiƙa ne yana karantawa amma bai san me ake cewa ba a ciki. Kuma shi Alƙur'ani wato saƙo ne, saƙo ne da Allah ya turo mana, ya aiko mana. Ga saƙo na nan ya ku bayina, ya ku musulmai, ku karanta ku yi aiki da shi. Don baka san me kake karanta ba, ta yaya zaka san me yayi Alƙur'ani? Sai dai kai tabarruki kawai da Alƙur'ani? A kai tabarruki kuma ka san ma'anar shi, domin an saukar da shi ne domin wato aiki, ko ba haka ba? Allah subhanahu wataala yake cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati. Allah ya saukar da Alƙur'ani ne gare ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai albarka, domin su yi tadabburi, su tunani, su fahimci ayoyin. Wal yatadhakkaru ulul albab. Bayan sun fahimta, masu hankalinsu kuma ya su wa'azantu da abin da ke ciki. Dan haka wannan aya kamar tana so ta ce mana wa'azantuwa da Qur'ani ko kuma fahimta Alƙur'ani sashe ne na wa'azantuwa da abin nan da Alƙur'ani, ma'ana kamar shine yake riga wa'azantuwa din. Sai ka fahimci saƙon sannan zaka wa'azan yi kaza. In baka san Allah me ya ce ba, ya za ka kai aikata wannan aikin? Bar kaza, in baka sani ba, za ka bar wannan aikin. Da haka wannan shine asali. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indillahi in ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin. Shi me yasa ba sa tunani su zauna su fahimci wannan alqur'ani mai girma su Allah subhanahu. To mu a yau ba Laraba ba ne ko Hausa Fulani ne da Kanuri da Nufawa da Yarbawa. Gashi mu ba Laraba ba ne, ba mu fahimtar Qur'ani. To ya za a yi kenan, mu haƙura ko kuma me ya kamata mu yi? Ko mu je tafsiri ya wadatar? Menene ya kamata mu yi a nan wajen? Na'am? Yawwa, asali shine ka nemi ilimi. Dan shi ma da ya iya tafsirin ai ne ma yayi, ko ba ka ba? Yau shi ma ne ma yayi. Dan haka asalin Alqur'ani a kowa ya iya. Yani me amfanin makaranta da muke yi? Saboda mu iya mu san wasu abubuwa, mun gane ko? A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato yana daga cikin siyasosi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan wanda ya shiga musulunci, ko balarabe ne ko ba balarabe ba, to baya sakaci akan cewa lallai dole ya fahimci Alkur'ani mai girma. Mun gane ko? Shi yasa za a tura sahabbai garuruwa daban-daban su je su nuna ma waɗannan mutane, ga su Laraba ne amma za a nuna musu Alkur'ani, wannan kaza yake nufi, duk da Laraba ne suna fahimtar Larabci, to amma akwai abin da kana buƙatar bayani domin ka fahimce shi. Mun gane ko? Wannan abu ne wanda yake wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin shi, kuma haka yake tun a magabata. Idan an samu al'ummomi waɗanda ba Laraba sun shiga musulunci, akan tura musu malamai su koya musu Alkur'ani tun daga matakan da muka faɗa a baya na iya karatun. Ba iyan ka iya karatun Larabci, to kuma ya ka san ma'anar Larabci. Mun gane ko? Ka iya karatun Larabci sai kuma ka san ma'anar, ka san abin da kake karantawa na Larabci din.
To idan ka samu, akwai matakin da zaka samu na wanda ko da kai baka zama malami ba, dama ba sai ka zama malami ba, ba kowa ne zai zama malami ba, amma zaka iya yare. Yanzu digaye da yawa ai mun iya turanci ko? Ba koya muka yi ba? Koya muka yi, ko baka koya, ko da wajen gwagwarmayar kasuwanci zaka dage sai ka iya. Saboda wannan zai dan kawo kuɗi ko zai kawo naira. To shi kuma wannan zai kawo lada, zai kawo aljanna. Shi ma a ɗan yi gwagwarmaya iya mana. Koya ne? A iya. So da dama nakan gaskiya ana sallar dare ta tarawih, tahajjudi, nakan ta tunanin ce wanda bai fahimta larabci yayi me yake ji ana faɗa ne? Me yake ji ana faɗa? Shi yasa khushu'i yake karanci. Saboda wallahi in kana fahimta abin da ake faɗa a Qur'ani, to ban tunanin ma wai hankalinka har zai tafi wani waje ana wannan karatu. Ya, amma in baka gane me ake cewa, sai ai ta karatun kawai ji kake dai abu na zugi a kunnanka. Kana jin dai sauti yana ta zugi a kunnanka, amma bai shiga ciki. Domin abin yana da alaka da fahimta ne. Duk magana da baka fahimta, to kaman kawai yanda nake jin Chinanci ne. Zaka ji Chinanci baka san me ake ba. Ba da kai ake ba. Wannan shine matsala a ce mutum baya wato fahimtar larabci. Kuma abubuwa ne wanda suke suna da alaka da himma, musamman ga wanda mutumin da yana da lokaci, yana da himma, to koyan shi kanshi larabcin ba wani kayan gabas bane. Ina iya tuna malamin marigayi Sheikh Jafar Adam ya taɓa ba mu wata ƙissa. Yace yana gida sai aka yi sallama da shi. Ya fito sai ya samu mutum, wani bature, ya ga bature ya fito, ya shi ne yake sallama da shi. Yana tunanin wannan bature ne ko wane irin baki ja dai mutum da ya ja, da wani yare zai mai magana, sai ji ya fara mai larabci. Shi bature ya fara mai larabci. A ya ci kenan suka ci gaba da larabci. Kai waye, ya aka yi kaza kaza kaza? Ya ce ai ni ba faranshe ne. Yau shekara ta 1 da haddace Qur'ani, da musulunta. Kuma aiki ni injiniya ne, aiki ya kawo ni Najeriya a Kano. Kuma da na zo na ce to da Allah nuna min wani scholar, wani malami babba wanda za mu je mu ɗan yi fira, kuma in ga ayyukan da'awa da ake yi, ni ma in ɗan je. Sai aka ce ka in zo wajenka. Ya ce to shine na zo wajenka. Ya ce to ya kai ka iya larabci? Ya ce daga sanda na musulunta na koyi larabci, na iya, kuma na haddace Qur'ani, yanzu haka ina da hadda Qur'ani shekara 1. Ya ce wannan abun ya daɗe yana ba shi mamaki. Ya ce ya yanzu mutumin nan ya haddace Qur'ani, ba dattijo ba wai yaro ba, ya haddace Qur'ani ya shekara 1 da musulunta shi, ya zo ya je koyi larabci, ya zo ya san larabcin, ya iya karatun shi, ya san ma'anonin larabcin, ya haddace Qur'ani a shekara 1. Kai ko yanzu shekara ka 47 ana ta fama. Kaga wannan abu ne wanda yake abu ne wanda zai samu mutum wato himma abin nan. Mun gane ko? Saboda haka abubuwa ne waɗanda suke za a iya. To amma ina ya masu himma? Allah ya ba mu himma. Don haka yana da kyau mutum ya fahimci Alƙur'ani, ya san me yake wato karantawa. Mun gane ko? Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu yake cewa inna man kana qablakum ra'aw al-Qur'ana rasaila min rabbi. Yake ce ma sahabban shi, yace waɗanda suka gabace ku, ma'ana sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun kasance suna kallon wato Qur'ani ne a matsayin wasu risala, wani sako wanda Allah ya turo musu. Fakanu yatadabbarunaha, wannan yasa suke tsaya suna tintintini, suna don su fahimci me aka faɗa a cikin wannan sako nasu. Za su ɗau Qur'ani suna dubawa menene Allah ya ce, Allah me kake so ma'aikata, za su duba. Bil laili, suna duddubawa a cikin dare, za su zauna su tadabburin Alqur'ani. Wa yatafaqadunaha fil nahar, da rana kuma za su diga binciken Alqur'ani, mana suna karatun Qur'ani da rana, da daddare kuma suna bitar wato ma'anonin Alqur'ani mai girma. Wannan shine Wato haƙƙi na shida na Alƙur'ani, fahmu ma'anihi wa tadabburuhu, ma'ana mu fahimci ma'anar Alƙur'ani din. Asabi na bakwai, al'amalu bima fihi, aiki da abin da ke cikin Alƙur'ani. Ko dama duka wancan abubuwan ai duka shimfiɗa ne domin aiki da abin da ke cikin Alƙur'ani. Ma'ana shi kanshi aiki da Alƙur'ani yana buƙatar wasu muƙaddimomi, su ne muka faɗa. Bayan duk ka san me Alƙur'ani ya ƙunsa, sai kuma aiki. Domin fa'idar ilimi shine aiki da shi wato ilimin. Mun gane ko? Hakika mun san duka ma'anan wato aiki da ilimi, wannan ba wani abu ba ne wanda ba mu sani ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance kamar yadda Abu Abdurrahman As-Sulami wanda muka yi bayanin shi dazu yake cewa haddathana allazina kanu yuqri'una al-Qur'an min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam mithlu Uthman ibn Affan wa ibn Mas'ud annahum kanu idha ta'allamu 10 ayatin min an-nabi sallallahu alaihi wasallam lam yatajawazuha hatta yata'allamu al-ilma wal-amal. Qalu fata'allamna al-ilma wal-amala jami'an. Yake cewa waɗanda suka gabace mu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun ba kaman Usman bin Affan radiyallahu anhu da Abdullahi bin Mas'ud sun ba mu labari cewa sun kasance idan suka koyi aya 10 wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ƙara musu, sai a tsaya sai sun yi aiki da wannan aya 10. Mun gane ko? Ma'ana za su koyi karatun sannan kuma su san ma'anar, sannan kuma su yi aiki. Yace suka ce sai muka koyi wato karatun da kuma aiki da shi a lokaci guda. Mun gane ko? Manzo Allah sallallahu aya 10 yake musu, sai musu aya 10 ya ce to wani aya 10 ku je ku yi aiki da ita. Bayan sun yi wannan aikin sun yi aiki sai kuma a ƙara aya 10. Suka ce to shi yasa duka muka iya aikin kuma muka iya karatun duka a lokaci guda. Da haka da aiki suke tafiya. Mun gane ko? Kuma shi yasa ba sa manta Qur'anin. Duk da sun karanta ba sa tafiya sai sun yi aiki. Don haka aiki yana da matuƙar wato muhimmanci. Babu fa'ida a ilimin da aka tara da yawa amma kuma ba a wato aiki da shi. Mun gane ko? Wannan shine wato abu na bakwai. Sai mu yi bita. Menene na farko? Imani da shi Alƙur'ani. Na biyu, girmama shi ko? Na uku, koyon karatun shi. Na huɗu, hadda shi. Na biyar, koyar da shi ko? Na shida, fahimtar shi ko? Fahimtar ma'anonin shi. Na bakwai shine aiki da shi. To sai na takwas. Na takwas shine tahkimuhu fi jami'i shu'unil haya. Alal haqiqa wannan sashe ne na aiki da Qur'ani, amma na ware shi saboda matuƙar muhimmancin shi a wannan zamani da muke ciki. Ma'ana hukunta Alqur'ani a dukkanin sassan rayuwarmu. Mun gane ko? Domin Alqur'ani littafi ne wanda Allah ya saukar da shi domin a aiki da shi. Mun gane ko? Littafi ne Allah ya saukar da shi domin ya hukunta mu gaba ɗayan mu. Ta wani yaren, ta yaren zamani shine constitution ko? Ma'ana a rayuwarmu gaba ɗaya zamto duka rayuwarmu muna aiki da shi a dukkanin ɓangarori. Mun gane ko? A mu'amalolinmu, a wato auratayyanmu, a tsarinmu na tattalin arziki, a tsarinmu na siyasa, a tsarinmu na dokoki da kotuna, duka Ƙur'ani shi ya kamata a ce yana jagorantar mu. Domin Allah ba ya saukar da Ƙur'ani ba ne kai domin a yi ta tilawa, a an yi shi ne domin wato ya hukunci tsakanin mutane. Zamanin da muke ciki an wato tunkuɗa Ƙur'ani an aje shi gefe guda, ya zamto kawai littafi ne wanda mai sallah da shi, mai koya a islamiyya, shikenan magana ta ƙare. Mun gane ko? Yanzu turawa sun kawo dokoki na zamani waɗanda tunda suka zo suka mamaye mu suka yi mana mulkin mallaka, sai suka tura Alƙur'ani. Da ba abin da za a ma hukunci da shi sai Ƙur'ani, amma yanzu akwai wasu abubuwa waɗanda ba Ƙur'ani ba da sunan dokoki waɗanda da yawa yawansu sun saba ma Alƙur'ani mai girma. Mun gane ko? Ba aiki da Ƙur'ani a matsayin tsari na shari'ar musulunci.
Ko ba haka ba ne? Wanda wannan wani ibtila'i ne babba wanda muke ciki, ko muke fata Allah ya wato gusar mana da wannan ibtila'i da muke ciki. Wanda da yawan musulmai ma ba su san cewa a Qur'ani akwai abubuwan da ba a aiwatar da su ba a rayuwarmu. Da yawa yawa. Duk wanda ya shaida lokacin da aka kaddamar da shari'ar musulunci tun daga Zamfara da har zuwa abin da ya biyo baya, zai san cewa lallai akwai abubuwa da yawa yawa wanda dokoki na Alƙur'ani a yanzu amma ba a amfani da su. To muna fata Allah ya yaye mana wannan musiba da muke ciki, ya sanya Alƙur'ani ya zamto shine wato kundin da za mu dinga amfani da shi a rayuwarmu. Har izuwa nan lokacin, to ya kamata mu sa a ranmu cewa akwai wani sashi na Alƙur'ani wanda ba a aiki da shi a rayuwa, kuma kowa ya wato sa a ran shi cewa shi abin tambaya ne game da samar da wannan sashe. Abu na tara, tunda an nuna min lokaci, shine ad-da'watu ilaihi, wato kira zuwa ga Alƙur'ani din. E dole ka kira wanda yake ko musulmi wanda ya gafala cewa ya dawo ma Alƙur'ani, yayi aiki da Alƙur'ani. Wa tablighuhu lin-nas, sannan a isar da Alƙur'ani ga mutane. Li'unzirakum bihi wa man balagh. Haƙƙi ne akan duk musulmi ya isar da Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau aya, ko aya ɗaya ka sani to tafi ka je ka isar da ita ga al'umma. Mun gane ko? Wanda bai sani ba ka gaya mai, wajen aikin ka ka kira mutane zuwa ga Alƙur'ani. Mun gane ko? Wal jihadu fihi, da kuma jihadi wajen wato Alƙur'ani. Ma'ana jihadi shine wato kira gare shi da himma a wannan abu, kamar yadda Allah ya ce wa fala tuti'il munafiqina fala tuti'il kafirina wajahiduhum bihi jihadan kabira. Duk wani jihadi, babban jihadi shine kira zuwa ga Alƙur'ani mai girma. Waddifa' anhu, da kuma ba da kariya ga Alƙur'ani. Duk inda kaga ana wulaƙanta Qur'ani, ka ba da kariya ga Alƙur'ani mai girma. Duk inda kaga ana suka Alƙur'ani, kamar yadda Orientalist suke yi, mustashriqun, waɗanda suka zo suka karanci musulunci don su ɓata Alƙur'ani, to in kai mai ilimi ne ko kai malami ne, to ka shiga nan wajen ka ba da kariya ga Alƙur'ani wato mai girma. Abu na ƙarshe wanda shine daga nan za mu tsaya, shine as-sabru 'ala al-adha fihi, haƙuri wajen wato cuta da zaka samu da cutarwa daga mutane wajen akan musulmai. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Kuskure da muka yi, Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu ikon aiki da Alƙur'ani mai girma, kuma ya yafe mana kurakuranmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To alhamdulillah, Dr. Umar Mansur, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai akwai 'yan minti 5 da za mu ba Malam Ahmad Musa don ya ɗan yi taliki, kuma in za a yi addu'a sai a sa 'yan uwa na Sudan cikin du'a'i.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ai wannan karatu baya buƙatar ta'aliki gaskiya. Kowa ya sani, kawai sai dai in mana fatan alkhairi, mana addu'a. Kuma faƙara ta tara ina ga da dakta ya kawo, ko ta takwas, wanda yake cewa Ƙur'ani ya zama shine abun hukunci a tsakanin mutane. Gaskiya wannan abun ciwo ne matuƙa. Halin da muke ciki na kasancewa Alƙur'ani ba shi ba ne ba abin da ake mana hukunci da shi. Bayan da zaki rauninmu ne ya janyo mana da kuma yanayin da muke ciki, sai mu ci gaba da haƙuri kuma da addu'a. Kuma bai kamata a ce mutum ya cire rai cewan Ƙur'ani zai dawo ya zama shine ke hukunci a tsakanin musulmai ba. Yauwa, ka sa wannan abun a ranka. Yauwa, kan mutum ya cire rai, lalle kullum ya riƙa labarta ma zuciyar shi cewa in Allah ya yarda, musamman lokacin da ya ɗauko Ƙur'ani yake karantawa, to ya sanya ma ranshi cewa insha Allah wannan Ƙur'anin zai dawo ya zama shine abin da zai riƙa hukunci a tsakaninmu. Kuma in yayi sallah ya riƙa yin addu'a akan haka. Sannan kuma akwai shi Ƙur'ani na akwai hukunce-hukuncen manya wanda ba wanda zai iya yin su sai hukuma.
Amma kuma akwai hukunce-hukunce wanda mu za mu iya yi misali a tsakaninmu, shine na ka hukuntar da Qur'ani ya zama shi ke maka jagora a cikin al'amuranka. Misali, Qur'ani yana umarni da yin gaskiya, kaka zama maƙaryaci. Cikin gidanka akwai ayoyi da Allah ya saukar yadda zaka gudanar da cikin gidanka. To ka ɗauki na Qur'ani ka hukuntar da Qur'ani a cikin gidanka, shi ma wannan hukuntar da Qur'ani ne a cikin rayuwarka. Eh, tabbas akwai abubuwan da ba wanda zai iya sai hukuma, kamar abin da ya shafi barawo in yayi sata a yanke mai hannu, idan mazinaci yayi zina a jefe shi ko kuma a mai bulala da sauransu. Da yawa wasu idan aka ce hukunci da Qur'ani sai ka ji an ce yanzu a Zamfara an kafa shari'ar musulunci, sai ga wani yayi postin din ga wani an datse mai hannu, sai ya nuna kawai Qur'ani kawai abin da yake yi kenan, wanda wannan ɗaya ne cikin dubannin abubuwan da Alƙur'ani ya karantar na zamantakewa al'umma. To saboda haka mu riƙa jin cewa Qur'ani lalle rayuwarmu ne, kuma abu ne wanda duk inda musulmai suke kasance ba Qur'ani to rayuwarsu a cikin tawaya take, a cikin tawaya take. Saboda ala ya'lamu man khalaqa huwa al-latiful khabir, Allah shi ya san mu, ya san yanda muke, shi ya halicce mu, ya san rayuwar ne, ya halicce komai, kuma ya kawo Qur'ani ne ya ce wannan shine abin da ku hukunci a tsakaninku. To kaga lokacin da aka rasa haka to an samu matsala kenan. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya kawo mana lokacin da za mu ga wannan ga Qur'ani yana hukunci a tsakaninmu. Ƴan uwanmu da suke Sudan suke halin da suke ciki na wannan yaƙi, Allah ka yaye musu. Allah muna roƙonka ka tsaye da wannan yaƙin, ka kuma kare dukkan musulmi, ka kawo musu zaman lafiya, ka kawo musu ɗoki. Gurɓatattun da suke cikin su da suke ƙoƙarin suke wannan yaƙi saboda neman duniya, Allah ya kawo musu da su. Allah ya kawo musu da su. Dukkan wani wanda yake, duk wani wanda aka haɗa baki da shi tsakanin ko dai a cikin garin yake ko a waje, ya Allah ka kawo, ya Allah ka kawar da hankalinsa, ka canza tunaninsa saboda wannan yaƙi ya tsaya. Da inda musulmai suke Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ya kawo musu ɗauki. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda suke cikin tsanani kuma Allah ka yaye musu. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah kuma ya mu ma ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Wannan kuma gwamnati sabuwa da za a shiga, muna fatan Allah ya sa ta zama alkhairi ga dukkan musulmi. Muna roƙon Allah ya sa ta zama alkhairi da ƙasar gaba ɗaya. Yauwa, mai ta yawaita yin addu'a, saboda ba abin da ya fi maka addu'a. Kai dai ba abin da za ka iya, ko za ka iya zuwa ka canza gwamnati, ba abin da za ka iya yi. Amma ga an yi zaɓe, an zaɓi shugaba, to mai masa fatan alkhairi. Allah ya sa ya zama alkhairi a gare mu da waɗanda su zo a bayan mu da mu baki ɗaya. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa, Allah ya taimake mu, ya ji ƙan iyayenmu waɗanda suka ga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai haske a kabarinsu. Marasa lafiya kuma Allah ya ba su lafiya, mai damuwa kuma Allah ya yi masa damuwarsa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.